Assalamu alaikum rahmatullah. Dukkanmu wani musulmi ya san in dai ka yi karatu, ka san Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu da rabuwan kai. Allah ya hane mu da rabuwan kai. Sa'annan a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul An'am, ya ce: "Wa anna haza sirati mustaqimin fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili." A wani waje kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma ce: "Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in inna ma amruhum ila Allah." Kada ku yadda, ga hanya mai ta Allah madaidaiciya, hanya miƙaƙƙiya. Allah ya ce kada ku yadda ku farraka, ku zama ƙungiyan nan ƙungiyan can. Matuƙar kuka biye wa wannan hanyoyin bayan miƙaƙƙiya ta Allah da manzansa, Allah ya ce to kun riga kun farraka, domin wannan bin waɗannan hanyoyin da ba na Allah ba, ba na manzon Allah wanda ya zo da shi ba, yana farraka mutum daga hanyar Allah. Sa'an nan Allah ya ce duk wanda ka sani, duk waɗanda suka bambanta addininsu, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, ka gane, suka bambanta addininsu, wato na musulunci, sai suka zama shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, babu wani alaƙa ta addini tsakanin manzon Allah da su. Allah ya ce ba ka cikinsu cikin kowane harka, al'amarinsu yana wurin Ubangijinsu. Musiba mafi girma da waɗanda al'ummar manzon Allah suka shiga ciki, babu kamar mulki da ƙungiya. Kowace ƙungiya tana da dokarta. To idan aka samu limamin masallacin nan ɗan ƙungiya kaza ne, kuma a waɗanda suke da alaƙa da masallaci a koyan wata ƙungiya, a kwana a tashi za su kawo abin da suke so na ƙungiyarsu, dole sai sun yi a wannan masallacin wanda ba ɗan ƙungiyarsu ba yake limanci. A'a, da hassada da ko ana zaune lafiya shekara da shekaru, sai an samo wasu daga cikin waɗancan da za su rinka ƙulle-ƙulle, ya za yi a ba ɗan ƙungiya kaza, ko a ba ɗan ɗariƙa masallaci, mu muna yin izala, ko a ba ɗan izala masallaci, mu muna yin ɗariƙa, ko a ba ɗan shi'a, ko ɗan shi'a ya ce ya za a ba su wane, mu fa? Sai su ce to muna so mu yi abu, sai su kawo abin da kai kuma da kake waccar ƙungiyar ba ka yi, sai rigima ya tashi. Abin da Malam Mansur Isa Yalwa ya yi na yin murabus shine daidai, domin murabus ɗinsa zai kawo kan musulman ya haɗu, domin da ya tsaya ya jajirce su masu jajirce, gwara ya yi murabus, in ya so masallacin ya zama ɗaya ne, kar a yi wani, a ɗauko ɗan wata ƙungiyar ko kuma wanda zai yadda a yi su wazifan da su ɗan ɗariƙa suke yi. Wannan maslaha ce mafi sauƙi da Malam Mansur Isa Yalwa ya samar wa kansa, kuma ina kyautata zaton Allah ma zai ba shi lada akan wannan abu, don limancin kansa nauyi ne. Amma saboda ƙungiyar can tana yin wani abu a wannan masallacin, aka ce ba za a yi ba. Me dalili? Saboda su ƙungiyarsu ce ta yadda a yi, ba abu ne wanda ya zo a shari'ar Allah ba ko a shari'ar manzon Allah ba. To amma fa suna da ‘yanci, suna da ‘yanci, ‘yan ƙasa ne, ƙasa kuma ta ba su dama. Don haka shi kuma Malam Mansur Isa Yalwa yana ganin ya bari a yi abin da yake bidi'a ne a cikin masallacin da yake jan sallah, ba zai yiwu ba.
Shine sai ya yi murabus. Kaga ya yi daidai, ya sama kansa sauƙi. Haka shi ma, don haka ma zan iya cewa wallahi ƙungiyanci fitina ce. Izalar kanta bala'i ne, haka ɗariƙan, haka shi'an, haka ƙur'ani zalla, yan waye, duka babu wanda wallahi ba fitina ba ce, saboda babu ɗaya wanda manzon Allah ya zo da shi. Ni ba ruwana da kai, matuƙar ba za ka tsaya akan Alƙur'ani da abin da sunnar Manzon Allah ba, ka samu matsala. Duk abin da ka kira kanka, in manzon Allah bai kira ka da shi ba, ka yi biɗa. Duk sunan da ka ba kanka, in dai har yana da alaƙa da addini. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma Malam Mansur Isa Yalwa, kayi daidai, kayi daidai. Kuma idan ba a bar 'yan ɗariƙa su yi wazifansu ba, suna da 'yancin a ba su dama su gina nasu masallacin, tunda abu ya riga ya zama ƙungiyanci ne, ba a maganan imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi.